Mu da kayan magana sai a ce maka a ina ka gani, ko ba haka ba? Kana zuwa ka ce kaza, sai a ce a ina? Kuma komin girman ka malam, ba ruwanmu da tarin rawaninka ko tarin shekaru ko mai, ba za dai a ci mutuncin kawa mai tsiwa ba, amma ala gafata malam, a ina? Ina fatan fahimta. Ka ce kaza da kaza, wane yana iya gafar, sai mu ce a ina? Mu dai Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. To ina kai naka shehin ya zama yana iya gafarta zunubai? Kun fahimta? Sai ka kawo sinadi, sammulana rijalakum. Ibn Abbas yake cewa lokacin da in an ce annabi ya ce, sai mu taurara, amma duk wanda ya ce mana annabi ya ce kaza yanzu ko Allah ta ce, to waye gaya maka kai tukuna? In ka ce mana wane ya faɗa, sai mu ce to shi kuma ya gaya mashi. Sai an bi magana dikin dikin kuma tare da auna da jinjina kowanne a cikin masu magana din. To wannan irin tsarin na tantance zance ko Nasara da Yahuda ba su da shi, amma mu a musulunci duk wani hadisi zaka ji an ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Ali bin Abi Talib, an Hasan, duk sai an ce maka ina. Ba za ka taba zuwa da wani hadisi sabo a duniya ba. Ina ba wani hadisi sabo, suna nan a rubuce, sai ka ce mana gashi. To kanka faɗa don ka ce mana ai a duba littafin Darimi ka tsira, sai an ce kuma ya ingancin shi tukuna. Ina fatan fahimta. A Darimin suwaye suka ruwaito, da wane da wane, sai an duba an kalle su fes tukuna. Ina fata kun fahimta. To irin wannan tsarin na tantance zance ba wanda suke shi sai al'ummar musulmi. Haka Ibn Hazm yake faɗa cikin Al-Fisal wa Milal. Jama'a, kun fahimci wannan karatun? Abinda malam ke cewa, tunda Allah ce shi ya saukar da Alqur'ani kuma shi zai tsare shi, shine Ibn Jawzi ke cewa to ai daga cikin tsara Alqur'ani din shine mene? Akwai tsara sunnan manzon Allah, ta yadda tsarewar shine sai an ruwaito daga wane zuwa wane zuwa wane, kuma kowa sai an jinjina shi an gani tukuna. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi yasa daga cikin tsara Qur'ani, wani ya ce maka a mashi tafsiri shi ana ka a jawo hadisai, ka a jawo matsaloli kaza, a daina shigo da su matsaloli cikin tafsirin Qur'ani, ai baka fahimci musuluncin ba ne tukuna. Domin shi Qur'ani shine musulunci gaba ɗaya, shi kuma musulunci shine Allah ya ce, annabi ya ce, ga kuma da sahabbai suka ce. To ba zai kai tafsiri zai mu gamsasshen tafsiri ba sai ka haɗa wa'yan abubuwan gaba ɗaya. Shi sa malaman tafsiri tun daga salaf, daga can kudama na farko farko, tun daga Ahmad ibn Hanbal, Abdu bin Humaidin, irin su Abubakar ibn Abi Shaiba da dai sauran suka rubuta tafsirai, za ga cewa suna tafsirin suka kawo aya, sai su kawo hadisi, sai su gawo magana salaf cewa ga yadda aka fassara. Haka ake tafsiri. Amma akwai wani tunani da wasu ke ganin cewa wani za a tafsiri yanzu kawai shi da a ja aya a bayani kawai, kada a cika mutane da kawo wasu magana. A'a, ai ba tafsirin ake ba kenan. Shi yasa ga in wannan tafsirin bai da tasiri, bai tasiri, saboda mutane su ne suna ji kana ba su gutsatsarin abubuwa ne. Shi sa malam Albani rubuta littafi Al-Sunna wa Makanatuha ko fi Tashri'il Islami wa bayanu madha annahu la yustaghna anha bil Qur'an, wato matsayin sunna a musulunci da kuma bayanin cewa fa ba zai ka wadatu da Ƙur'ani ba ka ce ba ruwanka da hadisi, ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Da haka wanda zai tafsiri a tafsirin shi lafiya lau shine wanda ya har haɗo wa'annan abubuwan gaba ɗaya, ya kalli Ƙur'anin, me usulubin Ƙur'ani da me sauka mufradat ɗinsa. Ina fatan fahimta. Sannan shahada da yake a Ƙur'ani masu kama da sauransu, sannan hadisan da suke magana a kai, sannan fiƙihun da ke cikin wannan matsala na aƙida, na ibada, na mu'amala a fasa, sai ga to mutum yana fahimta Ƙur'ani yadda kamata, yana tafiya da shari'a musulunci gaba ɗaya. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abu.